A cikin labaran za ku ji cewa kotun sauraron karakin zaɓe ta tabbatar da nasarar gwamna Mba a zaɓen gwamnan da aka gudanar. Jami'an tsaro sun tabbatar da ganin an bi dokar hana fita na sau'i 24 a nan Kano. Babban bankin ƙasa CBN ya rage zaman kwamitin tsare-tsaren kuɗi da aka tsara yi a watan Satumba. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa rundunar sandan Taliban sun yi nasarar ceto wata mata da aka kulle a cikin wani ɗaki mai duhu na tsawon shekaru 25. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barka da sake kasancewa a wannan rana. Yau dai muna 6 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 21 ga watan Satumba shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Kotun sauraron karakin zaɓen gwamna da ke zamanta a Enugu ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Peter Mbah na jam'iyyar PDP a zaɓen gwamna na ranar 18 ga watan Maris. Kotun dai mai alkalai guda uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Kudirat Murayo a yau ta kori karar dan jam'iyyar Labour da ɗan takarar Tachoki Adeoga suka shigar, inda kotun ta bayyana cewa sun gaza gabatar da shaida kan kararrakin nasu da aka shigar. Adeoga yana kalubalantar nasarar Mbaha matsayin gwamnan jihar Enugu kan hujjojin gabatar da takardar bautar ƙasa ta bogi da samun ƙuri'u na wucin sa'a da kuma dai sauransu. A yayin da ta sallami ƙarar, kotun ta ayyana cewar takardar bauta wa ƙasa ba abu ne da ake buƙata domin tsayawa takarar gwamna ba. To da yake mai da martani, gwamnan jihar Enugu Peter Mbah ya yaba wa hukuncin kotun da ta tabbatar da nasararsa a zaɓen watan Maris, inda ya bayyana haka a matsayin wata nasara ga demokradiyya. Jim kaɗan bayan yanke hukuncin ne gwamna Mba ya yi murna matuƙa tare da yin martaba, wato dai maraba da hukuncin kotu, inda ya ce hukuncin nasara ce ga al'ummar jihar baki ɗayanta. To a wani labarin kuwa makamancin wannan, kotun sauraron karakin zaɓe ta jihar Benue da ta zauna a Makurdi ta tabbatar da kujerar mataimakiyar shugaban kakakin majalisar dokokin jihar Benue, uwar gida Lami Ɗanladi, ƙarƙashin jam'iyyar APC. Jam'iyyar PDP da 'yar takarar ta Agnes Oloko sun kalubalanci nasarar Ɗanladi bayan da aka bayyana ta a matsayin wacce ta lashe zaɓen 'yar majalisa mai wakiltar yankin Ado. Masu gabatar da kara sun zargi Ɗanladi da laifin gabatar da takardun bogi tare da bayyana cewa ba ta da cancantar tsayawa takara, inda suka kara da cewa ba halastacciyar 'yar jam'iyyar APC ba ce. Da take yanke hukuncin a yau, mai shari'a Orezoko, wacce ta jagoranci shari'ar, ta bayyana cewa masu kara sun gaza gabatar da gamsassun hujjoji akan yanayin. To kuwa mai shari'a in yi ko na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya haramta wa uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa rushe kwamitin zartaswa na jam'iyyar reshen jihar Rivers saboda zargin almundahana da ake zargin su da aikatawa. Da yake yanke hukuncinsa a yau, mai shari'a Eko ya ce ya gano cewa masu gabatar da kara suna gabatar da gamsassun hujjoji da za su hana jam'iyyar ɗaukar matakin dakatarwar a kansu. Ya kuma kara da cewa jam'iyyar PDP da shugabanta ba su tabbatar da zargin cin hanci da rashawa da take yi wa kwamitin ba. Alƙalin ya kuma ƙara da cewa jam'iyyar da shugabanta ba su da hurumin rushe kwamitin gudanarwa ba tare da an tabbatar da hakan ba. Idan muka dawo nan jihar Kano kuwa, jihar Kano ta kasance cikin kwanciyar hankali a yau yayin da al'umma suka bi dokar hana fita ta zo'i 24 da gwamnati ta saka a jihar. Dokar hana fita ta biyo bayan ayyana tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya nasara a zaɓen gwamnan jihar da aka yi a watan Maris ɗin 2023. Hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar ta yi ya soke zaɓen gwamnan jihar mai ci Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Da yake sa ido akan yadda aka amince da hakan da safiyar yau, wakilin Caleb Jacob ya lura da yadda jami'an 'yan sanda da sojoji da sauran hukumomin tsaro ke gudanar da aikin su cikin lumana da binciken hanyoyi na Murtala Muhammad da Kabuga da Gwammaja da Sabon Gari da Audu Bako da dai sauransu. Ya bayar da rahoton cewa an baza jami'an tsaro a manyan titunan Kano domin tabbatar da an bi doka domin a zauna lafiya. To nan kuwa hukumar taimakekeniyar lafiya ta jihar Kano ta fara aikin tantance masu cin gajiyar asusu na kula da lafiya kyauta ga marasa ƙarfi a sassan jihar.
Makasudin aikin dai shine tabbatarwa da tantance waɗanda suke cin gajiyar shirin ta yadda za su samu ingantattun bayanai da kuma wayar da kai kan damarmakin fake wato cike cikin tsarin. Tantancewar da aka fara ranar Litinin 18 ga watan Satumba za ta ɗauki tsawon kwanaki 10, kuma ana sa ran za a cimma sama da mazaɓu 300 a faɗin ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar Kano. A cikin wata sanarwa da jami'ar yaɗa labarai Muhammad Nura Yusuf ya sanya wa hannu, ya ruwaito shugabar zartaswar hukumar KACCIMA Dr. Hila Aliyu Muktar ta yi kira ga waɗanda suke amfani da shafin da su fito domin a tantance su domin ci gaba da samun ayyukan kiwon lafiya kyauta. Dr. Rahila ta yi nuni da cewa hukumar ba za ta lamunci rashin magunguna da kayan aiki a duk wani asibitin da ke cikin shirin ba. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta tabbatar da ciro gawar mawaƙin nan mai suna Ilerioluwa Aloba, wanda aka fi sani da Mohbad, wanda ya mutu a kwanakin baya. Rundunar 'yan sandan dai tabbatar da kuma kama wata ma'aikaciyar jinya wadda ta yi wa marigayi allura kafin mutuwarsa a ranar Talatar ta gabata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos SP Benjamin Hundeyin ya tabbatar da wannan ci gaba ga manema labarai a yayin wata ganawa da ya yi da su a yau. Idan dai za a iya tunawa, a baya mun ba da rahoton cewa babban sifetan 'yan sanda Olukayode Egbetokun ya bayar da umarni ga kwamishinan 'yan sandan jihar Lagos Idowu Omowa, inda ya buƙace shi da ya gudanar da bincike kan mutuwar mawaƙi Mohbad ba tare da ɓata wani lokaci ba. To dai hakan na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa ba wai ta hana gudanar da bankwana ga marigayi Mohbad ba. Kamar da kuka sani dai, an gudanar da bankwana da kuma zanga-zanga a jihohin Ekiti da Edo da Abeokuta da kuma wasu yankuna na Lagos, inda matasa ke kira da ai adalci ga kuma gaggauta gudanar da bincike kan mutuwar mawaƙin. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Muyiwa Adejobin, da yake ganawa da wakilinmu Emmanuel Owoka, ya buƙaci jama'a da su kasance masu kwantar da hankulansu inda rundunar take ci gaba da gudanar da bincike akan mutuwar mawaƙin. Rundunar sandan dai ta kuma buƙaci jama'a da su dakatar da yadda suke magana a kafafen sada zumunta kuma su daina bibiyar mutuwar Mohbad, domin irin waɗannan ayyuka na iya shafar binciken da ake gudanarwa cikin sauƙi da kuma yanke hukunci. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da kwamitin harkokin nishaɗi ta majalisar dattawa ƙarƙashin jagorancin shugabanta Sanata Elisha Abbo a yau ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan marigayin. Abbo, wanda ya samu rakiyar jarumar fina-finan kudancin ƙasar nan Tonto Dikeh, ya ziyarci mahaifiyar Mohbad tare da jajanta mata kamar yadda aka gani a cikin hotunan da ake ta yadawa a kafafen sada zumunta. To a nan kuwa, makamancin wannan wancan, an gano gawar wata ɗalibar buɗaɗɗiyar jami'a da ke Abuja, Blessing Karami, wadda aka ayyana a matsayin wadda ta ɓata a ranar 11 ga watan Satumba a yankin Karimo da ke birnin tarayya Abuja. Rundunar sanda dai ta sanar da batan Blessing bayan da ta bar wajen aikinta da ke Garki Abuja kafin lokacin tashinta a ranar 11 ga watan Satumbar da ta gabata. Sai dai biyo bayan bincike da aka gudanar na batanta, rundunar ta tabbatar da tsare wani Aminu da aka bayyana a matsayin saurayin Blessing. Da yake mai da martani a yau, kakakin rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja Jasper Ade ta ce rundunar za ta yi bakin kokarinta wajen ganin ta gano musabbabin mutuwar Blessing. Shugabancin asibitin koyarwa na jihar Lagos ya karyata rahotannin da ke bayyana cewa ɗaya daga cikin likitocinta, Dr. Michael Umo, ya mutu bayan da ya shafe sa'o'i 72 yana aiki. Da cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na asibitin Omolola Farake ya fitar a yau, ya bayyana cewa rahoton nan ƙarya ne. Asibitin da ya bayyana cewa a yayin da suka fahimci cewa iyalansa suna alhinin mutuwarsa, daga buƙatar sanar da abubuwan da suka shafi mutuwar Dr. Umo. Ya bayyana cewa wasu bayanai sun yi nuni da cewa lokacin ƙarshe da Dr. Omo ya yi aiki shine a ranar 13 da 14 ga wannan wata. Kakakin asibitin ya ce likitan baya aiki a ranakun 15 da 16 da kuma 17, wadda ta kasance rana ɗaya su wanda ya saba da bayanan da ake ta yadawa a kafafen sada zumunta. Fakaye ya ce an sanar da shugabancin asibitin, sannan kuma mai likita wani likita a sashen da yake aiki ya tabbatar da mutuwar likitan. Babban bankin ƙasa CBN da ke gudanar da kwamitin tsare-tsaren kuɗi karo na 293 wanda a baya aka shirya gudanarwa a ranakun Litinin da Alhamis 25 da kuma 26 ga watan Satumbar nan da muke ciki. Hakan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin bankin Dr. Isa Abdulmumin ya fitar a yau. Abdulmumin ya kara da cewa za a sanar da sabon lokacin yin ganawar Nan ba da jimawa ba. Duk da dai babban bankin bai ba da wani dalili na ɗage zaman ba, da yiwuwar da yana da alaƙa da jinkirin da ake samu na amincewa da naɗin gwamna da kuma mataimakin babban banki. Shugaban ƙasar Ahmed Bola Tinubu ya yi wata ganawa da shugaban ƙasar Angola João Lourenço domin tattaunawa tare da ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Ganawar dai an gudanar da ita ne a farkon wannan makon a yayin da aka ci gaba da gudanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 a birnin New York. Hakan da ya zo ne daidai lokacin da jakadan ƙasar Angola a Najeriya Dr. Joseph Amuzuzo yake shirin karɓar bakuncin wata liyafar ta diplomasiya tsakanin shugabannin 'yan kasuwa a Najeriya da kuma na ƙasar Angola. A cewar ofishin jakadancin Angola da ke Abuja, liyafar wadda za a gudanar a otal ɗin Transcorp Hilton a ranar 19 ga watan Oktoba za a yi mata taken samar da alaƙar kasuwanci mai ɗorewa.